أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. Amma ba da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan saƙo ne kai tsaye zuwa ga al'ummar Najeriya da Nijar don su sani cewa lokaci ya yi da bai kamata a ƙyale wani ya fito tsakanin Najeriya da Nijar ya zo ya ƙulla wutan gaba da fitina a tsakanin waɗannan al'ummar ba. Lokaci ya yi da za a taka ma Rarara burki, mu ɗauki tsatstsauran mataki a kan shi, a kan abubuwan da suka ɗauko kwangila ko kuma wani abun da suka ƙudurta zuciyarsu suna so ya faru tsakanin Najeriya da Nijar, wanda ba kowa ne ke fahimtar irin waɗannan abubuwan ba sai wanda ya kai hankali nesa ya yi zurfin tunani, shi ne zai iya gane inda aka dosa. Sanin kowa ne al'ummar Najeriya da Nijar, musamman in ce arewacin Najeriya da Nijar, kusan al'umma ɗaya ne, addini ɗaya, suna bautan Allah guda, suna da littafi guda, suna da auratayya a tsakaninsu da surukuta duk a tsakanin waɗannan al'ummomin. Amma kwatsam mun zura ido, mun bari waɗansu shaiɗanu suna ƙoƙarin sai sun shiga sun raba tsakaninmu. Sanin kowa ne ba yanda za a yaƙi arewacin Najeriya Nijar ta zura ido. Haka ba yanda za a yaƙi Nijar arewacin Najeriya ta zura ido. Saboda duk in an taɓa ɗaya, to kai tsaye ko direct ko indirect kawai an taɓa su ne, duka biyun ake nufi. To amma saboda sun rasa yanda za su yi su kau da tunaninmu da lissafinmu game da zaman lafiyan da muke yi da alaƙar da ke tsakaninmu, shine sai aka fito da wata dabara da suke kira da ta divide and rule. Ka raba tsakaninsu sai ka yi shugabanci, sai ka ƙulla duk abin da kake so ka yi. Aka fito da sharri da makirci yadda za a yi a raba arewacin Najeriya da Nijar. An gama faɗa da sunan ECOWAS, an gama ƙulla sharrora da makirtoci zuwa ga arewacin Najeriya, duk an yi an gama. Yanzu kwatsam bayan Tinubu ya yi nashi ya gama, yanzu kuma sun koma ana amfani da Rarara. Shi ne zai zo ya rinƙa yin waƙoƙi yana zage shugaban ƙasar Nijar, wanda muna fama da abin da ke damun mu a cikin ƙasa Najeriya. Me ye nashi na tsallakawa ya je taɓa wasu? Mutane suna kallon abubuwan da yake yi kamar wani burgewa ne, abun bajinta. Ya fito ya zagi mutu, ya ci mutuncin mai mutunci, ya tozarta mai mutunci, ya ci zarafin wani a waƙa. Yanzu mutane da dama suna so su yi mishi raddi, su yi mishi martani, amma suna jin tsoron harshen shi. Kai ya fito ya musu waƙa, kai ya ci mutuncinsu, kai ya ci mutuncin wanda suke gani. Irin waɗannan abubuwan. Kuma shi kenan sai mu koma saboda tsabar lalacewa da taɓarɓarewa mu rungume hannu, mu zura ido muna kallo irin waɗannan abubuwan suna faruwa. To akwai mataki daban-daban wanda ya kamata mu ɗauka don magance irin waɗannan matsalolin. Don wallahi in har aka sake muka yi sakaci muka yi ganganci aka raba tsakaninmu da Nijar, muka daina jin cewa 'yan Nijar 'yan uwanmu ne ko 'yan Nijar suka daina jin cewa mu 'yan uwansu ne, to wallahi abin da zai fito biyo baya ya yi munin gaske. Dan abin da zai biyo baya, muna ji muna kallo ana taɓa 'yan Nijar sai mu rinƙa murna, muna jin daɗin an taɓa 'yan Nijar. Wanda next target in an gama mu ne, mu ne next target. Ko kuma in an gama kashe, ana kashe 'yan Nijar, Najeriya ko ana cin zarafinsu, ana yaƙansu, to 'yan Nijar suka kama murna su tunda ba su wani an musu maganin waɗanda suka tsole masu ido. To wallahi su bar murna, target ɗin ba mu kaɗai ba ne, dukanmu ne. Saboda haka duk wani ƙalubale da al'ummar Nijar suke fuskanta a halin yanzu, al'ummar Najeriya suna fuskantar irin waɗannan ƙalubalen da barazana. Duk wani ƙalubalen da 'yan Najeriya suke fuskanta a halin yanzu, 'yan Nijar suna fuskantar irin shi. To don me za mu tsaya hankalinmu ya gushe? Mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi matsalolinmu. In wani ne ya zo yana so ya rura wutan fitina tsakaninmu dukanmu, to mu taru mu yaƙe shi, mu maida mishi da martani.
Ba mu koma mu zura ido muna kallon matsalolin nan suna tafiya a hankali, a hankali, a hankali har a zo a kai stage ɗin da za su zo su gagare mu su fi ƙarfin mu ba. A'a, yanzu muna da ido, muna da ƙarfi, muna da tunani, muna da yadda za mu yi Allah ya ba mu natsuwa da kwanciyar hankalin da za mu iya yaƙan matsalolinmu a halin yanzu. To wallahi rashin dabara ne da rashin sanin ciwon kai mu koma mu zura ido muna jiran waɗannan matsalolin sai sun zo sun fi ƙarfinmu. Menene a ciki? Duk in ka kalla irin abubuwan da suke faruwa, za ka ga bai taka karya karya ba ne. Wani lokaci ka ga malamai a Nijar ko Najeriya sun zo suna kumfan baki. 'Yan Nijar sun yi butulci ko 'yan Najeriya sun yi butulci ko 'yan Najeriya sun ci mutuncin wani. A'a, irin waɗannan abubuwan duk mu kau da kai, ba shi ne matsalolinmu ba. Abun da ke da muhimmanci wanda ya haɗa mu, wanda ya fi ƙasa, ya fi yare, ya fi komai shine musulunci. Musulunci da ya zo ya samu sahabbai duk saɓani da rarrabuwan kan da ke tsakaninsu ya haɗa zukatansu. Target ɗinsu ya koma ya za a yi su tsira duniya su tsira lahira. To sai Allah ya taimake su ya haɗa kawunansu, ba wani maƙiyin da ya iya shigowa ya keta tsakaninsu. Saboda girman musulunci ya fi duk wani abu da za ka kalla ka alaƙanta rayuwar ɗan adam da shi, ka alaƙanta yare ko gari ko ƙabilanci, duka wannan musulunci ya fi komai abin da ke haɗa mutane. Wani ɗan wani ƙasa ne, wani ɗan wani gari ne, irin su Salman Farisi tun nesan duniya suka zo, amma sai da suka zo musulunci ya haɗa 'yan uwantaka tsakanin musulmai, aka so juna, aka ƙaunaci juna, aka mance da bambance-bambance. Wallahi sannan Allah ya ba su aminci da natsuwa da kwanciyar hankali suka zauna lafiya. To mu ma a yanzu idan muna so mu zauna lafiya, kana son wannan shugaban ba ka son shi, a'a, ya yi maka daidai bai maka daidai ba, duk ije wannan a gefe. Ka duba girman abin da ya haɗa mu, ita ce kalmar la ilaha illallah. Ka kalli girman abin da ya haɗa mu shine musulunci. Ka kalli girman abin da ya haɗa mu shine ƙaunan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan ka kalla waɗannan sai ka ga ɗan uwanka ko da ya maka wani abu ba daidai ba, ya saɓa maka wani abu, sai ka ga wani abu ne wanda za ka iya haƙuri da shi. Amma ba za ka taɓa samun mutum ya yi imani da Allah da ranar tashin alƙiyama kuma yana gaba ko yana yaƙar wanda ya yi imani da Allah da ranar tashin alƙiyama ba. Ba a samun irin wannan. Sai dai a samu waɗannan ƙiyayyen da gaban ya zama ga wanda ya kafirce ma Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kai da ke imani, a'a, ba za a same ka da wannan ba. Bai kuma kamata a same ka ba. Za a same ka ne kana son duk wani wanda ya yi imani da Allah da ranar tashin alƙiyama. Wannan shine a babin alwala'u wal bara'u wanda yake wajibi. Dole ne ka so wanda yake son Allah yake son manzon Allah. Dole ne ka ƙi wanda bai ƙaunan Allah bai ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Allah zai haɗa zukatanmu akan turba ta daidai. Mu daina jin haushin 'yan uwanmu, mu so juna. Allah ya taimake mu, ya karya maƙiyanmu, ya kunyata su, ya maida musu da sharrunsu da makircinsu, ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu aminci a kan dukkan abin da muke tsoro. Dukkan wani aminci da natsuwa da kwanciyar hankali da yake haɗa bayi da shi a rayuwar duniya. Ya Allah, muna roƙonka, ya Allah, ka ba mu natsuwa, ka raba mu da ƙuncin duniya da azabar lahira, ka taimake mu wurin ambatanka, ka sa mutuwar mu ta zama ba wahala, ka kyautata ƙarshen mu, ka sa aljanna firdaus ta zama makoman mu, ka zaunar da mu lafiya a cikin ƙasashen mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.